Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu kai tsaye. Ɗazun nan mun yi wani shiri on Kibla FM. Muna gama shirin nan sai wani ɗanwa, sun ce wasu mutane suka reach out to Kibla FM. Wato kana ji ne jikinsu na rawa, menene? Wasu na so su yi magana ne game da wasu abubuwan da yake mun zo mun faɗi. Na ce, a kun jira mun je off air kuka kira kuke wannan rigiman ga. Mun gama, wai a su zamani kai tsaye ne. Sai na ce musu to wannan lokacin ga za mu dawo back onto Kibla FM. Wai za su zo su faɗi wani abu. Wai za su zo su yi wani abu fa. Me za su yi? To dai ne ga mun nan dai mun dawo kan Kibla FM. Ku fito, ku fito. Muna nan nan a zo a kawo wannan abin da aka ce za a zo a kawo nan. Let's go, yanzu yanzu nan ku zo ku faɗi. Mu tafi. Brilliant. Welcome back to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira duk lokacin da muke shirye. Mutum kana da wani contribution, za ka kira ka zo ka faɗi. Amma ka shirya fawo, kar ka kira gaya. Kibla FM ba a kira gaya. Kibla FM ba zuwa gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Ɗazu kamar da kuka sani, mun zo mun bubbuga wasu abubuwa na wato ban mamaki, wanda ka miss wannan shirin nan, ka koma ka sake jin tun farko har ƙarshe. Za ka ji wasu manya-manyan bayin Allah da suka yi magana. Cikin wannan bayin Allah akwai Sheikh Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya yi magana inda ya ce wasu hadisai da dama cikin Bukhari da Muslim wadda yi fa hadisai ne weak and fabricate, ba su da ƙarfi. Wani wuri ya ce kaman wani cikin maganin shi ya ce wai akwai wasu kalmomin da yake manzo Allah bai fada ba, amma cikin bincike shi ya gan kaman bawan Allah da ya kiran shi Abu Huraira, wai shi ya kara ya yi wannan magana. Maganganu ne da dama, in kuka buga za ku ji muryar wannan bawan Allah da bayani da yi. To, wa'insu suka ce wai Sahih Bukhari da kuma Muslim wai 100 bisa kan 100 ne. Kesa suna ja, dole zamo 100 bisa kan 100, ba kurakurai ciki, ba kuskure ciki. Wai 100% ne. Na ce a bai yiwuwa haka nan, don Alkur'ani ne ke da wannan matsayi. Su kuma suka kuke suka ce wai ni ke da wannan fahimta don ban san hadisi ba, ban san ilimin hadisai ba. To akan haka muka zo da bayani a bakin wanda yake recent history ya gwada kamar shi kirkira wannan title na ilimin hadisai, a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi kuma ya gwada kamar akwai da'ifa hadisai cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya kuma nuna cikin bayani inda ya ce wasu kalmomi na nan shi binciken shi ya nuna kamar ba haka nan ba ne, amma Abu Huraira ya kara wannan wurin nan. To shin shi kuma bai san ilimin hadisan ba ne? Domin mutum ka ce mu ba mu san ilimin hadisai ba, to mun yadda. Amma shi wannan bawan Allah ga shi kuma bai sani ba ne, ko dai zuku ne aka ba shi wannan title nan? Domin daga Haram, Madina, Al-Azhar, ko ina an yarda da ilimin shi. Shi wannan bawan Allah ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi kuma da yake maganan ya ce ba shi ne wato malami na farko da ya samu wannan fahimta, ya ce akwai weak hadith, hadisan da yake daifai cikin Bukhari da kuma Muslim ba. Ya ce in ka tafi baya akwai, in ji shi, ya ce wai kwararren malamin addini, wato wanda yake ba samu irin shi ba, ya zo cikin ilimin bayanin hadisai, shi Sheikh Albani ke bayani, shi ke maganan. Ya ce wane ne wannan mutum? Ya ce shi ne a Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani. Ya ce shi Yana da wannan fahimta, ya yi wannan bayani. Shi yasa in da aka gan laifin shi, kamar shi kuma ya samu bincike shi ya nuna mishi kamar akwai weak hadisan da yake dahifai cikin Buhari da Muslim, wai ka tafi wannan mutane ka gan kamar su suka soma. Ya kira sunaye wasu maluma kuma wannan ɓangaren nan ya kira su. Duniya kowa ya ji maganan kan Kibla FM. Amma jiya kuna nan nan wasu suka kiro daga Kano suna ta jayayya, suka ce wai 100% ba wani kuskure, ba wani wato maganan da ke cikin Buhari da yake weak da da'ifi, duka wai kwararru ne 100%, 100%, bi mana ba shakka ko da ya ciki. Shi na ce musu a bai yiwa haka nan. Littafi ɗayan da ba shakka ciki shine Alkur'ani. Ubangiji ya faɗi haka nan, ya ce littafi ɗaya da shi ya yi alkawali zai kiyaye kare wasu nan wannan littafin nan Kur'an. In ji Allah ya faɗi wai Kur'ani zai kare, bai ce wani littafi daban kuma ba. Shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce wai mutum ka yi wai da ka doki wani littafi in dai ba Alkur'ani ba ne, in kai musulmi ne za ka karanta wannan littafi, in kai malami ne ko wato almajiri mai neman ilimi, wani ka doki littafin na in dai ba Alkur'ani ba ne, wai dole ne ka yi imani cikin zuciyanka kamar za ka samu kurakurai cikin wannan littafin nan. In ji Sheikh Albani ke fadiwa, Nasiruddin Al-Albani shi ya faɗi wannan magana. Mun buga duniya, Kibla FM kunji shi ya wannan magana. Wa littafi ɗayan da za ka doki za ka karanta wanda baka shakka ko da ƙwaya ɗaya shi ne Alkur'ani. Amma banda Alkur'ani, wani kai musulmi ne, in ka doki wani littafi in za ka karanta littafin nan, wai dole ne ka yi imani cikin zuciyanka da hankalinka, ka fahimce ka gane kaman za ka samu kurakurai cikin wannan littafin nan, akwai errors, akwai mistakes. Ta wannan maganan ga gwanin malami mai bincike ke na yake wannan magana. To yanzu waɗanda suke kare-karen nan suka ce ya kamata zamo 100% nan. Ga mu kan Kibla FM, raddin da suka ce za su zo su kawo nan, mun gaya musu a wannan lokacin ga muna nan kan Kibla FM. Abin ban mamaki, da muka kare shirin, mun kare duniya kowa sai mun gama shirin nan, lokacin suka zo suke kira, hey, za su faɗi kaza, za su faɗi kaza. To shi Allah ya sa muna da niyya mu dawo a wannan lokacin ga. Na ce musu, hey, ku zo ku kawo mun dawo. A ga wurin nan shi guwa ya sanyi. Gashi nan mun zo mun buɗe phone lines nan, yana na buɗe. Wa kan maganganun da kuka faɗi nan, kan shi za mu yi magana, kan shi za mu yi magana. Me muka faɗi? Abin da muka buga bayani ne a bakin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi yasa ka zo ka mishi wannan radin nan, ka zo ka nuna kaman bai da ilimin abin da shi ya sani. Kafin ka zo kuma mun buɗe phone lines nan fa suna na buɗe. Wannan elementin nan wani ya ce wai wayin kura suke yi, ba abin da za ta faɗi, amma mu ya mun ga musu muna nan on Kibla FM. In ka zo naka ya fi na Sheikh Albani ƙarfi ne, then shai mu doki nakan nan Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, in naka ya fi naci ƙarfi ne, in ka kan nuna, to shai mu doki fahimtan kai nakan nan. Dai sa wannan mutanen nan, there you have it. Muna nan Kibla FM, duniya na jira. Ku duba, mun buɗe phone lines nan, suna nan na buɗe, suna nan a buɗe duk duniya wanda ke sauraron mun Kibla FM. Shi a Sheikh Albani ya rubuta littattafai, ya rubuta, akwai inda yake raise wa na abubuwan, kuma bai yiwuwa shi kuma ya zama masumi a ce shi kuma fahimtar shi cewa kamar wasu hadisan nan daifai ne 100% ne. Zai yi shi kuma na da wani kurakurai. Za mu je kan phone lines nan before mu wangan. Nan Kibla FM ne, muna so kai da ka kira duka kai aiki da tsarin Kibla FM. Nan Kibla FM ne tsarin mu, ka yaki da shi.
Kaka kira ka zo za ka hau kanmu. Yasa za mu je kan line na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Na gajiya, wa ke kira, daga na ke kira?
Mai magana Awais Al'arabi Fage daga Kano.
To, mana Awaisu, duniya na sauraron ka. Ina ce kai kuma ka reach out to Kibla FM, kana da magana da zaka faɗi game da shirinmu da muka yi da Zoom. A kan haka nan minti 5, kana da minti 5 ka yi magana kamin fada wani abu. Bismillah.
Ba lalle ma kai minti 5 ba ma? Minti 5 ya min yawa.
A baka zuwa ka gudu haka na shi na baka minti 5 ka gama shan biyo ka. Yasa ka gane. Bismillah.
Abin da zan ce saƙonni gare ni ga 'yan uwa masu sauraron wannan shiri, musamman wanda na so a ce na same ku a ɗazu, da kuma ɗazun ina bibiyan shirin, ashe ban sani ba live ɗin ya ƙare, ni kuma sai da live ɗin ya ƙare haka fara ɗaukan waya, sannan na ƙoƙari in kira, ashe lokacin shirin ya ƙare. So kiran da zan yanzu yana alaƙa da wancan shirin da ya ƙare ni ɗazu. Da farko ina shaidawa, ina yi wa Mustapha Adi jaje, domin kullum yana cewa al'umma sun zo wannan shiri gaya, amma kuma yau da kanshi ne, shi da kanshi ne ya zo gaya.
To, suke da muna ji.
Gaskiya Mustapha Ali, yau ka zo gaya.
To, muna ji dalili.
Abin da na ce ka zo gaya, akwai abin da ya kamata al'umma su fahimta game da al'amuran addini. Na farko, Allah yana da tsari a cikin sha'aninsa, sannan mu kuma ya kamata musulmai masu hankali mu zamanto masu tsari akan duk abin da za mu yi a rayuwarmu. Akwai yarurruka daban-daban a duniya, amma da Allah ya tashi saukar da Ƙur'anin sa, ya saukar da shi da yaren Larabci. Sannan da Allah ya tashi turo annabinsa Larabawa. Sai zamanto annabi sallallahu alaihi wasallam bai jin wani yare sai Larabci. To, a yau duk maganganun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya yi su ne da Larabci. Haka ma yawanci kaso mai yawan gaske na littattafan musulunci ne da Larabci. Wanda ma aka yi ba da Larabci ba, an fassara su ne daga baya da wani yare ba da Larabci ba. Ya kamata duk mutumin da yake da wani abin faɗa a cikin littafin Allah ko a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jin Larabci. Saboda me? Saboda kowane yare yana da dokokinsa, yana da ka'idojinsa, yana da tsare-tsarensu da mutum in bai jin yaren ba lallai ya fahimci komai ake nufi a yaren ba. Misali zan baka yanzu da kai da al'umma da suke sauraro na gaba ɗaya. Shirin da ya gabata wanda na kirawo waya a ciki, wanda bayan na kirawo waya na sauka, wani bawan Allah shi ma daga nan Kano ya kira waya, inda kuna magana shi har ki tambaye ka shi ma irin yadda na maka akan batun Larabci, kake faɗa masa irin kamar su Zakir Naik ba Laraba ba da Larabci suke yin da'awansu ba, kuma al'umma suna ji, suna fahimtar su, kuma suna sauraron su. A cikin magana da kuka yi da shi, kun yi magana akan batun forget, kalmar forget da kace ta zo a cikin wannan hadisin. Kalmar forget da Larabci annisiyan kenan, mantuwa. In za a ce if someone forget, za a ce faman nasiya, wanda ya manta. To yanzu kaga kalmar nasiya a Larabci za ta iya ɗaukan ma'anar mantuwa, za ta iya ɗaukan ma'anar wasu abubuwa daban-daban.
Danwa, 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 bari zo nan. Hey, dan read maka wannan abin nan. Zan read maka, dan read maka.
Sai an ɗauko abin da ke gabanta.
Danwa, danwa, kaka zo ka yi wannan wasa nan. Zan read maka nan, kai ka ce kai kana jin Turanci. Kuna sauraron Kibla FM, dai zo yi wasa da kaliman forget nan. Zan karanta abin nan again. Ya ce, wai kar ka saya kana shan ruwa. If anyone forgets, he must vomit. Wannan kalmar forget wurin nan, batun mantuwa ke yin ko ba batun mantuwa ba ne? Kaka zo ka muna wani wannan batun mantuwa ne ko ba mantuwa ba ne?
Minti 5 ko minti 5 bata isa ba, bata ƙare ba.
Domin ka zo ka so kana zuba toka ciki da mutane. Wannan kurajin Turanci na karanta wo, shi ya ce yana jin Turanci. Na kamo shi red handed, zai zo yi dabara ya sake manan forget. Abin na karanta again. Manzo Allah ce kar ka sha ruwa in kana saye. Shi ya ce, if anyone forgets, he must vomit. Wa in ka yi mantuwa in ka sha ruwan in kana saye, ka yi amai. Nan kalman forgetting nan yana gama ba batun mantuwa ba ne, shi da maganan wani dogo maganan gaba shi ba ne.
Kana ji na?
Kai, dan muka ka barin gane kamar kana son wasanni o.
Kana ji na?
Wanga kalman forgetting nan batun mantuwa ne ko ba mantuwa ba ne?
Kana ji na?
Kana ji na?
Batun mantuwa ne ko ba mantuwa ba ne?
Mustapha.
Wasu na rubuto kana wasanni o.
Ka ce ka bani minti 5, ko minti 5 ya bata ƙare ba kana magana. Ya kamata ka bari in gama abuna da nake magana.
Ka kuma ka ce ba baka buƙata baka kai minti 5.
Amma tukunna in je inda nake so, sannan sai ka min magana.
Ka gudu jiya ka zo na bar Jiya na bar kai maganar da ka kare, gudu kai.
Minti 5 bai ƙare ba.
Da na bar ka kare jiya, gudu kai. Gudu kai.
Abin da nake so in gaya maka, kana ji? Ina zuwa, ka bari in sauka, na kusa kammala magana ta.
A amma jiya da ka zo ka ce in bari ka sauka, in bari ka sauka, da na bari ka sauka zan biyo ka da tambayoyin, gudu da ka yi, ka gudu. Shi yasa ka zo kai the same thing.
Mr. Fuad, ka saurare ni in gama magana na tukunna.
Ka amsa tambayoyi ko baka amsawa? Don jiya A'a, ka amsa tambayoyi ko baka amsawa?
Ka saurare ni in gama magana na.
Tambaya ne, don jiya ka ce in bari ka sauke, da na bari ka sauke shi ka gudu. Shi yasa ina ta maka ka bayan ka gama ka amsa tambayoyi ko baka yi?
Ka bari saurare, a'a, ba guduwa zan yi ba, amma dai ka bari.
To ka amsa, ka amsa.
Zan amsa ma tambaya, amma ka ce ka bani minti 5, ka bari in gama inda nake so in gama, sannan sai ka man tambayoyi.
Amma kai ka ce baka buƙatar minti 5.
Ina magana akan fahimtar kalma da fahimtar yare.
Eh, a'a, wannan turanci da na karanta da nake so garin na karanta shi daidai.
Kalmar wara, kalmar wara.
Turanci na karanta, turanci na karanta, turanci da na karanta nan, kai kuma ka ce kana jin turanci. Zan repeat, batun shanin shan ruwa ne, ku duba ko ya amsa. Ba wannan ga na lura ina son games, games, bai amsa tambaya. Manzon Allah ka ce wai cikin Sahih Buhari ya ce kaka saya musulmi kana shan ruwa, kaka saya kana saye kana shan ruwa. She ce kaman if anyone forgets, he must vomit. In cikin ku wani yayi mantuwa, mai shi ya kamata yayi amai ruwan, ya amaye ruwan. Turanci na karanta nan, batun forgetting nan, batun mantuwa ne ko ba mantuwa ba ne, shi nake so ya faɗi nan wurin kawai ne yayi cika ci gaba.
Kirawo sai ka dinga yaudarar mutane, ka ki bari mutane su yi magana, kuma in mun kashe waya ka ce wani abu daban.
Turanci da na yi nan, ina son ka faɗi turanci da na karanta nan, karanta ka nuna kamar ka fi ni karantawa da fahimta.
To ai ina magana ne, ka ce ka ba minti 5 in yi magana, sai ka shiru in gama magana na.
Sai na ce ka fassara muna turanci da na karanta nan, haka na fassara shi daidai ko a'a? Turanci ne.
Ka ce ka ba minti 5.
Eh, amma turanci ne, ba larabci ba ne. Sai na ce
Ka ce ka ba minti 5, sai in na gama magana nan gaba ɗaya, sai in za ka yi magana sai ka yi magana.
To ka fa kaka gudu, kaka gudu, kaka gudu.
Ka bari in gama magana na, na gama magana na sai kai naka.
Eh, amma ka gudu. Baka so ka amsa.
Ba guduwa zan yi ba.
To To gama,
amma ka shiru in gama magana na. ina gama. Ina yi kana yi, ai ba fa'ida.
To ka gama, amma ka sha zafi. Bari a baka ruwa wurin nau. Na ga wata na bayan, ce ta baka ruwa.
Hello?
Ce a baka ruwa ka sha don ka yi zafi.
Ba batun guduwa, ka tsaya gama magana na.
To,
Misali yanzu kalmar wara tana nufin baya ne. Amma kuma a Ƙur'ani ta zo a wannan ma'anar, amma kuma a wasu ta kuma zo a wata ma'anar ta gaba. Ka duba ka gani, gaba, baya, kalma ta zo guda ɗaya, ta zo tana nufin gaba, kuma ta zo tana nufin baya, kuma duk kalma ne single guda ɗaya. A cikin Suratul Kahfi, wannan Annabi Musa da Khidir da suka zo suna tafiya a cikin jirgin ruwa, Annabi Musa ya fasa, Khidir ya fasa jirgin ruwa, aka ce Musa ya ce wa kana wara'ahum malikun, a gabansa akwai wani sarki. In a nan ka ce za ka ɗauki kalmar wara a matsayin ta baya, kenan ba ma'ana, tunda sarkin yana gaba ne, ana tsoron an ji a same shi. Kenan ta zo a ma'anar gaba, ba ma'anar baya ba, kuma ainihin kalmar tana zo a matsayin baya. Yanzu in mutum bai jin larabci ko bai fahimtar larabci, zai ɗauki wannan ma'anar ya fassara aya Allah ita ma'anarta daban, abin da Allah yake nufi a aya shi daban. Yanzu da ka zo ka kunna dogon clip na Sheikh Albani, Allah ya masa rahama. To amma abin mamaki shine, a shiri guda uku da suka wuce a baya, ka zo ka yi magana, ka baka iya jin kalma ita larabci, kuma ka zo kana kunna mutumin da larabci yake maganarsa, kuma sai kana kashewa ka abin da su wancan mutane suke rubuto maka on the ground, su rubuto maka, ka zo ka ɗauka.
Wallahi, na rantse da girman Allah.
Baka jin me yake cewa.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah.
Mutane masu hankali.
Ka gani, ka ce wasu suka ga min fasara. Na rantse da Allah, ni kawai ke magana, nake bayani abin da Albani ke fada. Kai kake katakaman larabci o, shi yasa kake mamaki kamar na fasara. Ka gan kai mamaki kamar na fasara Hausa.
Karantowa.
Ka gani?
Yake fassara abubuwa.
Kun gani jama'a, kun ga yayi mamaki kamar na fasara larabci. Ya mamaki wasu suka fassara mini, na zo na faɗi. Kai kake takaman da larabci, shi yasa ya baka mamaki kamar na fassara maganar shi.
Ka ɗauko transliteration.
Ka gani, ya ma ka ji kunya.
Translation, transliteration.
Allah ya saka kunya.
Kake ɗaukowa.
Ka gani, ya ba shi mamaki ya na fassara.
Abubuwa daban, baka fahimci abu ba.
To, larabcin nan, fassara, fassara, fassara.
Mutane bayani haka kana kakka kana accusing.
Dan wa zan buga maka magana Albani nan, ka fassara ka gaya muna larabcin nan ba haka nan ba ne. In za ka yi hakan ga baka amsa question, sai mu doko wani kira daban kawai. In baka amsa question, za ka ta kira kana destabilize program kawai, sai mu doki wani kira. Baka son kana amsa question. Ana maka question bai dokan question, kun ga yana wasanni. Bai zo ya yi magana ba. Bai zo ya yi magana ba, bai son yana amsa question. Yanzu jama'a, yana mamaki. Wai wasu ne suka tanye ni nike fassaran wannan larabcin nan. Amma ba wanda waye zo ya fassara muna abin nan. Ya yi mamaki, yana ga kaman kai, ba ni nace ban jin ya na yi, to wasu suka gwada min na zo na yi. Wannan ba batun ka ba ne. Ubangiji dai kama ka. Kun ga na yi magana, zo ka karyata maganan shi nan mana. Dan wa ka tashi fir fir fir, ka ce kai kana jin turanci, ka zo an karanta maka turancin nan, fassara turancin kana gudu. Fassara turancin nan, abin da ke cikin ne, ga maganan nan, bari in gwada muku wurin nan. Ina batu wai ba batun mantuwa ba ne, batu menene, ka ji shaki. Excuse me. Wanga abin da na karanta nan, kafin shi daidai yana nan daga wato University of Madina, yana nan daga Al-Azhar. Kai za ka zo daga, ka kira mu daga Kano, ka zo ka ce muna wai wannan magana kaza kaza ne. Ba wannan wasanni Kibla FM fa. A nan ba ka yi wannan abin nan. Nan za ka amsa tambayoyi ne. Sahih Muslim, Hadith 36. No, book 36, Hadith 153. Abu Huraira ya ce, wai, "None of you should drink while standing, and if anyone forgets, he must vomit." Wai manzo Allah ya faɗi wannan abin nan. Sai na ce, kalman forgets nan, wai if anyone forgets, in cikin ku yayi mantuwa, ka yi amai ruwan nan. Sai ka zo kana wasanni, wai ba batun mantuwa ke yi ba. Domin a larabci kaza, domin a kaza, gashi nan, wanga da na karanta nan, version Buhari da Muslim duk duniya shi ke ciki. Shi wangan ka ke cikin. Sai ka kira kana so wani wasanni, kamar nan Kibla FM ana yi wannan ne. Nan kana magana ne da hujja, a karanta maka abu ka explain. Gashi na ana gaya maka gaskiya, ga maganan nan nan. Ana karanta maka turanci gashi nan, in baka fahimta turanci nan, je ka koya turanci nan. An karanta maka abin, kai kana batu wela gashi nan. Jiya shi wannan bawan Allah da ya kira, yana tambaya na, shin abin shi ban mamaki, abin ya ban kunya. Wanda na ce, "If anyone forgets, he must vomit." Yana tambaya na shin na yi, ina da tabbas kaman kalman forgetting nan batun mantuwa ke yi. Sai na yi mamaki, na ce, come on, wanga basic English, gashi nan karara. If anyone forgets, he must vomit. Sai kana tambaya na, kana gadama da kalman forgetting nan kaman ba batun mantuwa ke yi ba. Duk wanda kuke sauraron mun Kibla FM, ku ji wannan magana kuma da kyau. In ji Abu Huraira ya ce, manzo Allah ya ce, cikin Sahih Muslim, hadith 30, book 36, hadith 153. Ku ji, "None of you should drink while standing. If anyone forgets, he must vomit." Wa kada cikinku ya kasance yana shan ruwa a saye, yana saye yana shan ruwa. In ka kuma kai cikinku kuma ya yi mantuwa, to ya kamata ya yi amai ruwan. Sai ka zo kana ce wai mantuwan nan ba batun mantuwa ke yi ba, forgetting nan wai ba batun mantuwa ba ne. Wani wasanni kenan. Nan inda kuna yin wannan abin wani wuri, nan Kibla FM ne fa. Nan akwai tsari, baka zuwa kana buga muna irin wannan wanga games nan. Nan ana keeping on your toes ne. Ba zuwa gaya. Da zai wani karambani ga turanci an karanta basic sauƙi. Kana so ka yi ma mutane wani 419 da magana. Jiya dan waya zo na jijjiga shi, ka kuma ka zo na jijjiga ka, yanzu za ka zo wai a turanci dai, a larabci ya faɗi kaza. Wanga littafin Sahih Buhari da Muslim ana sayar da shi English version shi daga Madina. Daga Madina ana sayar da shi, daga Makka ana sayar da shi.
Je ka gama dukansu shagogin da suke Madina da Makkan nan su ɗauki su sha shara, ya so su biyo ka daga Kano, kai kai musu bayani. Ka zo gaya, je ka gaya ma Makka da Madina da su Kuwait, su Dubai da ake sayarwa ne, ce musu version turanci na duka su sa shara, ya so a biyo kai, kai kankanin ga, a biyo ka Kano, kai ka san manan nan. Ba ku son gaskiya. Lokacin da baka da hujja, baka da dalili kan abu, kar ka masa. Inda kake da shi to kana da shi, amma inda baka da shi kar ka sa kanka kunya. Gashi na an ce if anyone forgets, he must vomit. Ka vomit abin nan. In ka yi mantuwa to ya kamata ka yi amai ruwan nan, ka yi amaye ruwan. Sai kuna gadama kaman shin forget nan batun mantuwa ne. Wani sukanci kenan. Je ka buɗe dictionary, ka sa wannan kalmar forget nan, ka sa wannan kalmar nan, ka samu maybe kai sai Google. In ka je Google ka translate, ko wani dictionary kake da shi ne, kai dai ka rubuta forget, ka rubuta forget, sai ka zo cikin wato yaren Hausa, ka duba me zai faɗi maka. Zancen mantuwa ne mana, wani zukanci ke ga. In mutum baka da hujja, kar ka zo gaya Kibla FM. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum salam.
Gyara sayuwanka dan wa, muryan ka fito da kyau. Gyara sayuwa.
Yawwa, ana ji na yanzu?
Muna ji, yi magana.
To alhamdulillah, Mr. Fuadu, barka da ƙoƙari.
Dan wa, dan Allah muryanka fa yana yankewa. Oh no, no. Ya yi hankuri ya duba ya gyara ya sake kira. Dan wa zai wasanni. Nan Kibla FM duba. Ba wasanni o. Ana keeping kan your toes ne. Je ka rubuta wannan abin nan. Ka zo ka sa kanka kunya, duniya kowa ganka. Wanga turanci mai sauki, basic English. Ka zo ka zukanci, kowa ganka. Ana maka if anyone forgets, he must vomit. Kana batun mantuwa, ba mantuwa ke yi ba. Wani zukanci ke ga. Kai daga Kano, kai kafi kowa sani. Abin da ake sayar shi daga wato Makka, ake sayar shi daga Madina, kai ka ta kara ya faɗi da wannan abin nan. A biyo kai Kano, a zo ka yi bayani. Ga turanci mai sauki. Haka nan kuma jiya na yi amfani da kalma inda aka ce wato wannan kalma wato da aka ce wai he must vomit. Must ɗin nan, shi dan wannan ce min kaman yanda na fasara shi nan ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Domin ni shi ina son gwada mishi kaman ma'anan must na shine dole. A ba haka nan ba ne. Wani sukanci ke ga. A ce ku suka yi na kan ga. Kai, mutum ka doki, je ka doki kowane irin dictionary duniya na turanci da na Hausa. Ka je ka duba wannan kalmar must ɗin nan, ya ma'anan shi. In ka tura wurin ka ce ya ma'anan must, ya ce maka dole. Fasarin shi ke na Hausa, dole. Shi kana tambaya ni kana ce mi shi ma'anan shi na dole, ni ina da tabbas ma'anan shi. A'a. Ba ku da hujja nan Kibla FM, batun hujja ke yi o. Ba batun wani wasan yara ba ne. Ba batun wani wasan yara ba ne. Maybe Kano kuna ku kama mutum ku daure shi, ku hana shi magana, ku force shi one sided, ku kawai za ku yi magana, ku kawai za ku zuba toka cikin idanun mutane. A nan Kibla FM ne. A ba yi wannan abin nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, wannan kiran ga domin Allah ya gyara networking shi, ya fiffida wayoyin, ya saka kan kunnin shi, ya kira, ya yi magana kai tsaye. Domin Kibla FM wuri ya yi zafi. Ba mu son, ba mu tolerate wani karambani da wato wani games. Ba mu tolerate wani abin nan. In mutum ka yi magana, ka amsa question. Kaka saura kana ci muna lokaci, kana bi da munan ga tambaya yi maka karara. Haka shekarun jiya ya zo, shi wannan bawan nan ga kusan awa 1 da wani ko awa 2 ya doke yi maganganu, bai amsa tambaya ba.
Iya kare kuma sai je ce ba mishi adalci ba, doki wayan shi ba. Mutum ka bashi kusan awa 1 ya yi magana empty. Ya kuma ya kare ce ba doki wayan shi ba, mishi adalci ba. Wurin kakan kama alaman wasanni na tare da shi. In ya yi serious ne cikin discussion, then ya change, ya switch gear. Qibla FM. Ba play games, ba play games. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Yau alhamdulillah, ana ji na yanzu sosai?
To ka riƙe hakan, ka sake ya bata kuma gaskiya mun move on to another caller. Ka maintain shi hakan ka yi magana.
To alhamdulillah, yawa a matsalar service ne muke ta fama da shi wallahi kwana biyu.
Na'am, na'am.
Na'am, to alhamdulillah Mustapha Adu, barka da ƙoƙari, ana ƙoƙari. To ai shi Mustapha Adu ɗan izala duk bayanin da za ka yi masa na gamsarwa ba zai taɓa fahimta ba. Akwai wani hadisi da yake cikin Bukhari wanda shugabansu na farko an je yaƙi an dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana raba ganima. Wannan sahabin ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
Kai, networking gafa. Dan wannan networking ka da very bad. Kaga maganan ka ya so mai yana fitowa nicely. Amma yana min sai ka change position. Sai bata shi. In yana magana haka yana fito, ka stay wannan position. Ya help. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh Fuad radiyallahu anka.
Amin, amin.
Dodon azzalumai kenan. Ka sha ruwan sanyi, Sheikh Fuad, ka sha ruwan sanyi, Sheikh Fuad.
Na sha, na sha ruwa, na sha ruwa.
Eh, ai na jima ban ga wanda ya shigo Kibla FM gaya ba irin yau. To mutum ya zo da magana kuma yana gudu, haka ake yi? Kai, Kibla FM akwai wuta. Ya kamata a siya mai Chinese rob. In ya je gida aka mai wanka a shafa mai.
Ya ji ciwo.
Jijjigan da ya yi ɗin, jijjigan da ya jikin nan da ya ji, a ɗan shashafa masa man zafi, abin ya yi sauƙi.
Ya salam.
To ni na nake gani mutum ka ce za ka zo ka yi magana. Ka ce turanci, ka ce larabci, ka ce kaza. To, na gode ma Malam Sheikh Fuad da ka ce duk wannan littattafan English version ɗin a tattara su da na Maka da na Madina da na Misira, duk a tattara su a je a ƙona su ko a yadda su.
Ya biyo shi daga Kano shi ya yi bayani.
Wannan maganan na ji daɗin shi 100%. Dan Allah dan annaba, ta za ka haɗa maganar Ubangiji da maganar ɗan Adam? Ba zai yiwu ba.
Bai yiwuwa.
Kuma abin da mutane ba sa ganewa akan hadisi shi yadda ake tattara hadisin ya zo da wani abu kamar in history. Ka gane ko akwai wasu factors wanda suke ake haɗawa suke reconstructing ɗin history. Kuma number one source na history reconstruction is what? Mouth to mouth, oral is number one and is the weakest. Ka iya ba da labarin kaza da baki ya faru 200 da ya wuce, duk wanda ya ji, in wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, dole sai wane ya rage wani abu, wane ya ƙara wani abu, wane kuma zai yi gwaninta abu bai faru ba ya ce ya faru.
Na'am.
Ka fahimci Sheikh Fuad?
Da kyau.
Don haka Sheikh Fuad, ba abu ba ne da za ka ɗau zafi. Abin da nake so ka gane, wannan kawai sun zo ne kawai su kawo diversion, amma ba wani abu ba ne.
Ya zo gaya.
Yanzu Sheikh Fuad, ai na ce ma na daɗe ban ga wanda ya shigo Kibla FM gaya ba irin yau. Da ya shigo gaya, da ya tashi fita da gudu ya fita.
Ga turanci mai saukan kar kai, wato brother Ibrahim, brother Ibrahim.
Na'am.
Zan karanta turanci, zan kara karantawa. Ka ga mini an yi zancen mantuwa ko ba yi zancen mantuwa ba? Gashi nan zan karanta.
Karanta, ina ji, ina ji.
To, Sahih Muslim, book 36, hadith number 153. In ji Abu Huraira ya ce, manzan Allah ya ce, "None of you should drink while standing, and if anyone forgets, he must vomit." An yi zancen mantuwa cikin ko ba yi ba?
To, fassaran forget, if someone forget, me ma'anarsa?
Abin mamaki.
Idan mutum ya manta. A forget is mantuwa mana.
Eh, ka manta ka yi aman shi. Sai wani zukanci kenan. Kuma nan ganga da ya ce kuma nan ganga he must, ya ma nan must cikin Hausa?
Dole.
Dole. Ina zo ya ban mamaki da zukan ka ya sa kanci kunya. Subhanallah. Ya zo na karama wanga abin.
Ka sha.
Oh no.
Da kirka Sheikh Fuad Umar. Ya shigo gaya ne, kuma Kibla FM ba kira gaya.
Ba kira gaya.
Ba a shigowa gaya.
Sam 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 sam.
In ka shigo gaya da gudu za ka fita. Wannan ma ni wani mota ne fi kowane mota gudu a duniya?
Eh, wannan irin motoci na su Lamborghini na da sauransu na masu gudu na. Eh, su kenan.
Irin su Ferrari nan.
Shi kenan.
To a kai ya tafi. So, Sheikh Buhari, kana ya ko?
Muna ji.
Sai wani message ɗaya da nake so na ma person.
Okay.
Wanda kawai I would like you to move on to other important abubuwa.
Na'am. Oh, wani anokin shi dan wannan ya sake kira zuwa karkare maganar nan. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Cable FM. Ga turanci na karanta. Duba, wannan turanci da na karanta ga ba fariya ba ne. Yara kanana shekara 3 yanzu yanzu nan na karanta wannan turanci bai shige musu duhu. Bai shige musu duhu, sauƙi ne. Kai, ga abu na nan kuma clear kan ga. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sheikh Fuad radiyallahu ta'ala anka.
Amin, amin, amin.
Ana magana da Sharif Khidir daga Kano.
Na'am, Sheikh Sharif.
Alo.
Fata alkhairi.
Yawwa. Allah ya saka ma da alheri. To shi na dan rubutu ma nake cewa kaga halin mutanen. Waɗannan masu irin wannan jayayya ga gaskiya sun gani, amma ƙoƙari suke su ɗau magana su mai da ita wani waje. Waɗannan mutane tun zamanin manzon Allah fa akwai irinsu. Allah da kansa ya faɗa a Ƙur'ani, idan annabi ya zo ya jawabi ya gama, sai wasu daga cikin sahabban suna zaune, sai sun an fito an tashi, sai su kira wasu, wai ɗazu mai annabi me yake cewa ne ne? To irin wannan mutane fa har yanzu jikokinsu ne, ba sa gane magana. Jayayya suka iya, kuma duk magana da ba ta yi daidai da ra'ayinsu ba sai sun yi ƙoƙari sun canja maka ita.
Sheikh Sharif, na karanta turanci.
Amma addinin Na'am.
Na karanta turanci. Gashi nan turancin nan very basic. An ce wurin mutum kaka saya wai none of you should drink while standing. And if anyone forgets, he must vomit. Wa in ka yi mantuwa, in cikin ku wani ya yi mantuwa, ya kamata ya mai. Sai kana ce mini shin zancen mantuwa ke yi. Na ce eh, ka kuma ka zo kana kare wanda yake garama kan forgetting nan, gashi nan karara karara.
To ai daman haka suke jayayya a irin wannan abubuwa. Shi addinin musulunci babu shakka da larabci sauka, amma ba addini ne na Laraba kawai ba, addini ne na duk duniya. Shi yasa tun zamanin annabi aka sami yan Afirka irin su Bilalu, aka sami irin mutanen Iran kamar su Salmanul Farisi, aka sami mutanen Rome, Turawa kenan, kamar su Suhaibu, kuma su ne suka zama makusanta ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma kaga wahalar da suka sha lokacin da al'ada ta irin waɗannan iyayen waɗannan masu jayayya akan addini, dan ba za su daina ba. Kullum maganar annabin ma an faɗa sai sun ƙoƙarin sun canja ta, saboda suna so sai sun tafi akan ra'ayinsu ne kurum. Kamar yanzu kaga jiya da dai magana akan muhawara da aka yi gaban sarkin Kano, wai shi wannan yaro da ya bugo sai ya cewa wai yaushe aka yi? Ai ba magana yaushe aka yi ba, in ma an yi ko ba a yi ba, topic ɗin da ne magana akwai shi a hadisi ko babu?
Amma kana so ka koma mu zo muna jayayya akan an tara malamai ko ba a tara su ba, ko kaza ko kaza. Ai topic ɗin nan na cewa Annabi ya fitsari a tsaye da ina nan a Buhari, kun rubuto kuma kuna gaya mutane. Mu kuma mun ce muku ƙarya ne saboda ya saba da halin Annabi, amma ka ga ne ma ake a shiga wata hayaniya. Kai ma yanzu yana son ce da kai wai forget ɗin nan ai a Larabci tana iya zuwa a gaba, tana iya zuwa a duk wannan alama ce ta rashin gaskiya. Al'adar su ce haka suke.
Kai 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 kai, ya ban mamaki.
Wallahi ka sa su a kwana, kuma wallahi muna nan a bayan ka. Duk wanda zai zo ya kawo shirme ya danganta wa Annabi, wallahi ba za mu ƙyale shi ba.
Masha Allah. Allah saka da alheri.
Allah ya saka ma da alheri. Allah ya wa zuri'arka albarka. Allah ya taimaki gidan wannan rediyo na ya ƙara masa haske.
Amin, amin, amin. Amin, mun gode ƙwarai.
Na gode, na gode.
A Sheikh Wato a Sheikh Sharifi wato Hidar daga Kano, Nigeria.
Na gode.
Allah ya sassaka maka da alkhairi. Suna batun waye turanci da sauransu. Wannan mutum da aka shi Hercules, zamanin wato a manzan Allah, shi da manzan Allah sun yi magana da junansu, amma tun lokacin da za su yi magana ana translate maganan nan ne from Larabci a kai cikin yaren da shi wannan Hercules ke ji. Hercules ya kira wato su Abu Sufyan, suka zo suka gamu da shi daga palace shi. Da suka zo wurin, ya ce ma translator wanda zai fassara cikin yaren shi, "Maso kusa." Abu Sufyan da mutane, Hercules ya ce, "Ku zo kusa." Suka zo kusa. Ya ce, "Ya kai wannan mutumin ga, ina so yi maka tambaya game da wani mutumin da yake ya ce shi ba annabi ne, ana kiran shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ni na kara sallallahu alaihi wasallam matsayin mu musulmai, amma shi ya kira sunan shi. Ka san shi? Shi Abu Sufyan ya ce eh. Ya ce zai maka wasu tambayoyi. To duk lokacin da shi Hercules ya yi magana, ana translate maganan nan ne a gaya masu Abu Sufyan, su kuma suka yi magana, ana translate maganan na cikin wani yare ne a gama shi Hercules domin su fahimci. Ya tambayi Abu Sufyan, wani irin gida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito, mutanen shi mutanen kirki ne? Shebu Sufyan ya ce wai noble, very noble family ne, mutane ne masu girma, masu kirki. Ya gama Hercules. Shan ya tambaye su, cikin wannan dangin manzan Allah nan an taba samun wani sarki, sarauta, mulki cikin wannan dangi? Shebu Sufyan ya gama Hercules wai a'a. Wannan tattaunawan ga duka ba cikin Larabci shi Hercules yake fahimta ba, cikin yaren shi ana fassara ne, translation. Ya yi mishi tambayoyi, ya tambaye Abu Sufyan shi waɗanda suka je suka sallama ma shi a wannan da ya ce shi annabin nan, masu kuɗi ne ko talakawa ne? Shebu Sufyan ya respond ya ce talakawa su suke yawan bin shi. Hercules ya tambaye shi, ya ci gaba na tambayin shi, mutanen da suke bin shi wannan mutumin nan suna karuwa ne ko suna raguwa? Ya ce musu suna karuwa ne, in ji Abu Sufyan. Shi wannan mutumin nan kun taba sani shi da yawan faɗin karya? Abu Sufyan ya ce a'a. Hercules ya ci gaba na tambayin shi, wannan maganan gada suke duka cikin yare, translation ake yi ma shi Hercules, yana so ya gane wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Larabci aka ce ma Hercules je ka koya Larabci sannan ka gane ba, ana fassara mishi. Wannan games na bai work kan Kibla FM, bai work nan, ba wasanni o. In kana zuwa wani wuri kana wasanni, to nan Kibla FM ne, ba ka yi wannan wasanni a nan, ba ka yi nan, ba ka yi. Yau kai da kake zaune Kano nan, Akwai mutane manyan manyan su Dr. Zakir Naik da su Khalid Yasin da su wato mutanen da suke su Ahmed Deedat, su aikin da suka yi da turancin nan, kai kayi wani? Da Hausan kan nan da Larabcin kan nan kayi wani? Kayi wani? Ba ka yi ba. Ashe nan turancin nan da shi ake sha nin nan. Eh, abin na bai da ban mamaki. Bari mu je back to the phone lines. Nan ba wasa o. Nan ba wasa. Ba ka zuwa na mutane sun faɗi na kuma lura. In ya zo yana play games, ya bi nan, ya shiga nan, ya bi nan, ya yi wasanni. Kai za ka zo ka doki airwaves Kibla FM, ka zo ka zuba toka idanun mutane ka gudu. An mun gano. An yi maka tambaya ka amsa. Shi ne maganan nan. Kai ka ce kaza kaza kaza. Mun buga maganan Sheikh Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani. She na warware wasu maganganu. She ka ce ni ban jin Larabci, an gaya mini ne na zo na faɗi. Mai zato. Mai zato. Waye ga mini na zo na faɗi? Ai kai ka zama mala'ika, she yasa ka gane kaman ni Larabci ban ji shi kwata-kwata. She yasa ka gane. Amma da na yi fasaran she baka mamaki, ka zo ka ce wasu ta kasa suka translate mini. Mai zato. Bari mu je mu ji sabon kiran nan. Zato, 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 zato. Kana takama da abin da yake yanzu nan muka hada ka da wanda suke jin Larabcin, sai ka ja baya ka san ka baka ma ji. Ina disturbing ka, ga wani abu na nan cikin abin nan karara. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya ce akwai mistake cikin, ba kan da za a yi abu ya zamo 100%. Ga abu kuma karara, kuma kuna nan kuna bin nan, kuna bin nan. Zo ka yi mishi raddi, ka ce maganar shi nan karya ne in ka isa. Zo ka ce shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani zuku ne, sai ka mishi raddi, sai mu doki naka mu auna da nashi. In naka ya fi, sai mu doki. In dai ka isa ka yi wannan. Sheikh wato Alhajar Al-Askalani, zo ka nuna kamar kai kuma ka fi shi fahimta hadisi. Shi da ya ga wasu hadisai ya ce da'ifai ne cikin Buhari da Muslim. Zo ka ce ma Al-Askalani zuku ne bai sani ba, kai a zo wurinka Kano, kai ka sani. Da kada yara ka kanana ne ku ka sani. Amma su nan zukaye ne ba sani ba. Wa maka karya gaba kamar duniyan nan faɗin shi duka shine Kano inda kake nan ne? Wa muku wannan karya? A'a. Sai su manta suna gan kamar Kano da suke nan duniyan duka ke nan. Sai sa wani bawa Allah Malam Tanko ya ce ba su waye ba, ba su san duniya ba. In ba ka ba, irin maganganun ga duka ba yin shi duniya na ji. Ana magana ne da hujja da dalilai. In baka da shi, baka da shi. Kai ka zo da wani dabara. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad.
Na'am.
Aminu Yola ne wanda ya kira ka jiya.
Muna jin ka dan wa, yi magana, yi magana. Menene maganan ka?
Na'am, ni ne wanda ka ce.
Na'am, dan wa, kan shirin ga ba wani batun da muke yi yanzu, da Allah ka yi magana kan topicin nan. Kar ka zo da wani long narration. I'm pleading with you. Jiya ka aika muna audio off air. She ka zo ana shiri kai tsaye, kana so ka ja batun. No, don't do that. Ka ce yau maganin da ake yi nan, sunanka kaza, ga abin da aka faɗi, gashi, gashi, gashi. She ka tafi, shi kenan. Don Allah, wuri ya zafi sosai.
Bula da niyyar Mustapha Adi in girmama ka.
Masha Allah. Sannu da dawowa, ya sunan ka dan wa?
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Bayan na da, muna jin ka.
Allah ya saka da alkhairi, abubuwan da kuke muna jin daɗi.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Ina kiran ka daga garin Kano, sunana Abdulsalam Tahir.
Daga Kano, Abdulsalam Tahir. Na, mun gode. Mun gode. Dan wa brother Abdulsalam daga Kano ya kira bayan shi yayi noisy, amma mun ji wannan fatan alkhairi nan.
Shi yana cikin adilan da ke Kano nan wanda yake ba su buga games. In suka gan gaskiya sun sani. Ba su karambani abin da ba su yawa. Amma kai ka zo ka ce ka iya, na jijjiga ka, kana son ka yi wayon kura. Eh? Bari mu doko wani kira kuma. Mun buga abu. Kuka ce ku za ku zo ku yi magana kan abin da aka bubugan nan, shine maganan Sheikh na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Tafi wurin ka je ka yi magana. Sai ka zo kana magana kan kalman da na karanta gashi nan nan duk duniya. Manzo Allah, in ji Abu Hurairah ya faɗi cikin Sahih Buhari, ya ce, "None of you should drink while standing. And if anyone forgets, he must vomit." Kari cikin ku ya kasance yana shan ruwa a saye, kana saye kana shan ruwa. Kuma in cikin ku yayi mantuwa yayi haka, dole ne yayi amai ruwan, yayi amai. To gashi na sai kuna gadama shin kalman nan da aka ce "if anyone forgets", kuna gadama shin ma'anan shi shine in kai mantuwa. Wani sukan cike ga abu karara, very evident, ana gani. Sai kana gadama kan wannan abin. Inda kuma aka ce "he must vomit", sai na ce kaman dole ka yi amai. Kuna ta mana kaman wannan word da aka ce must nan, ni na ina imani kaman dole yake nufi. Of course dole yake nufi mana. Put the dictionary, ka je ka saka cikin ka duba, ka ce cikin Hausa ya ma'anan must, ya ga maka dole. Don ku ba ku san wannan ma, sai ku zo Kibla FM ku ce wai za ku zo ku jayayya. Ana an fi ƙarfin ku, an fi ƙarfin ku kenan mana. Ai waga abu kan ƙananan ga ba ku sani ba, ku zo ku ce za ku kira Kibla FM. A an fi ƙarfin ku nan mana. Ya kamata ka gane. In dai wanga abubuwan ga kawai yana sa mutum ba ka fahimta, to a nan Kibla FM an fi ƙarfin ka. An fi ƙarfin ka. Mu ɗauko wani kiran nan, ba abin da za su faɗi. Sai mu kare zo sai da sun zo su faɗi kaza ne ko kaza. Babu, babu. Nan Kibla FM kenan, ba ka zuwa gaya. In dai za ka zo hujja da hujja, ka yi gudu. Amma ka zo da hujja mai kyau, in ya zaunu, in shi ne wanda ya fi ƙarfi, to sha doki. Sha doki wannan. Amma wani kage, wani sharri, wani wangan nan, ba mu dokan wannan kage da sharrin nan. Ba mu dokan wani reni kuma. Wani ana magana, sha yi kamar yi dariya, amma sha na maka rashin kunya. Ba mu accept wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kira?
Sadi Fayu daga Kano.
Ya salam. Kai, bari sha ruwa, sannan mu shiga cikin wutan nan ni da kai. Bari sha ruwa, samu hankuri.
Yawwa, gwanda ka sha ruwa.
Eh, ina shan ruwa.
Saboda abin da nake so ka
Na sha ruwa.
Yi magana.
Na Malam Fayu.
Duba
Malam Fayu, gyara, gyara sayuwanka ka dan hankuri. Gyara ya so muryan ka fito da kyau, yi haƙuri. Duba ka gyara shi.
Yawa, abin da nake so mu magana.
To.
Kana ji na?
Ina ji, ina ji.
Yawa, yanzu na ga akwai wanda ya kirawo ana maganar, ana daɗa da maganar wannan forget ɗin.
Na'am.
To amma still dai kana nuna forget tana nufin ma'ana ɗaya ce take da ita, shine kawai mantuwa. To, abin da kuma nake so na fahimtar da ko kuma duniya ga wanda suka iya turancin, duk da ni ba iya ne ba.
Na ni na karanta.
Ni na san ba Ba maganar mantuwa ce kaɗai kawai forget ba.
Ni na karanta. A ni na karanta maka wannan abin ga, zan nanata maka so ka san kaman maganan mantuwa ke yi. Zan repeat. Zan repeat don girman Allah. Zan repeat kuma so ɗaya. In ji Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "None of you should drink while standing. Kar ku sha ruwa lokacin da kuke saya, kuke kana saye, kaka sha ruwa kana saye. Imana ka suguna ko ka zauna or something. And if anyone forgets, he must vomit. In kuma ya kasance cikin ku yayi haka domin mantuwa, to dole ya yi amai, ya amaye wannan ruwan. Na karanta. Duniya wanda ka ce ba fasaran kenan ba.
Duk wannan shine abin da nake gaya ma da must da kai amfani da ita da forget.
Ma'anan shi dole.
Da duk wanda ya san me ake kira turanci, ba magana wai cewa wai forget kawai tana nufin mantuwa ne.
To ya manan shi, ya manan forget, Ya manan forget.
Ba wannan ba. Ka je ka buɗe
Ah, ya manan forget.
da kake buɗe.
Ya manan forget.
Ka ga abin da zan zo gare, ai zan zo zan zo gare ka.
Ya manan forget. Eh, ya manan forget. To,
Zan zo gare ka. Kai yanzu sai ka fassara mun misali a ma'anonin nata da suka kawo. Sai ka fassara mun tunda kai kake America, kai ka iya turanci.
Na tambaye ka kai, Ya manan
Da ne niyan na baka haka abu a sunan tunda duniya ta ji.
Ka samu hankuri o.
Already tafi da kai haka, amma
Abin da na karanta maka ga wanga hadisin ga. Jiya ka zo ka sa kanka kunya. Ka ce ba batun mantuwa ke yi ba, ba yi batun mantuwa ba. Nan gashi nan na karanta. Duk duniya ba mutum ɗaya da ya bi bayan ka ya ce kaman abin da na karanta ga ba batun mantuwa ka yi ba. Kaka zo ka sa kanka kunya kuma o. Kaka zo ka sa kanka kunya.
Fuad, a duniyar Malam Fuad kenan, amma a duniya ta masu ilimi wanda suka san me ake kira turanci.
Shi ne kai, bi mana wanda suka san turancin kai kenan, ni da kake yi. Sai ni da ka za mu yi turancin nan, abin da na karanta nan, ina son ka karanta cikin turanci kai kuma kamar da ni na karanta a turanci, kama karanta cikin turanci.
Ba maganar na karanta yanzu abin da yake so a magana.
Jama'a ku ji o, ku ji wayon kura. Wannan ya zo yi jayayyan turanci da ni akan Kibla FM. Ni na karanta abin na a turanci. Na ce in ji Abu Huraira ya faɗi cikin Sahih Buhari. Ya ce manzo Allah ya ce, "None of you should drink while standing, and if anyone forgets, he must vomit." Tun turanci na karanta, kai ma karanta cikin turanci, musan kana ji, sai musan ka fahimta.
Na da ni a kaddara ma ba na ji. Ni abin da
A'a, inda baka cin me ya kawo ka kazi kazi wannan gadamar batun turanci da ni? Kun ji jama'a, ku ji wannan mutumin ga da ya kiran ga da kyau kan Kibla FM. Ba ka iya ka karanta abin ma turanci, amma ka zo ka yi gadaman turanci da ni. Dan wanga, kai serious, kai serious. Ba ka karanta turanci, ka zo ka yi gadaman turanci da ni. Karanta mana, karanta turancin. Ka kace kana jin turanci, karanta mu ji.
Sai na karanta a'a, sai na karanta turancin tukunna ba yanzu me kake so ka tabbatar da maganar karanta turancin da nake so ne?
Ba inda kana jin kuma turancin, ka fahimta turancin, karanta kai fasaran shi mu ji mana. Ani na yi nawa, kan maka yi.
Ni na yadda ban ba na ji, amma so nake.
Duba, wai ya yarda bai jin turanci. Ya subhanallah. Wai ya yarda bai jin turanci o. Ku duba nan Kibla FM kenan, ina jijjiga su ne. Ina jijjiga su. Duba abin da ya zo ina yi. Ku duba abin da ya zo yana yi. Ka zo, ni na karanta turanci. Na fassara abin da turanci ke nufi. Ka zo ka ce kama ba haka nan ba ne. Na ce kai kana gwada kamar turancin ba haka nan ba ne. Sai na ce to ni da kai mu yi turancin. Ni na karanta turanci, na fassara duniya an ji. Kai kuma karanta abin da ni mana karanta nan a cikin lugga na turanci. Ka fassara mu tabbatar kana jin turancin, ka fahimci turancin nan. Sai ka ce a kai baka ji. Ya salam. Kun ga irin wanga abin ga da wanga ga, can you just imagine? Baka ka karanta abin na turanci. Baka ka fassara a turanci, amma ka yi gadama da wanda ya karanta turancin, ya fassara turancin, ka yi gadama da shi kan wannan abin nan. Ina hankalinka yake? Nan Kibla FM ne, wani wuri ka yi wannan abin nan, amma nan ba ka yawa. Muna kamun ka ne na jijjiga ku. Kun ga yadda zo ga zo sa kan kunya. Duniya kowa ji. Wani Brother, wato Brother Abu ya ce wai Mr. Fuad speak English with him and let us see or hear both of you who can speak English very well. Fayu, sake kira ka zo dan waya aika maka sako, amma just mu forget wannan, ya dai ya gwada kaman bai ji, bai ji, bai ya karanta, amma kana gada maka abin nan, kana gada maka abin nan. Ka zo gaya mana, ina ga muku ba zuwa gaya, duk yanda ka zo ka gama duniya. Ni tun jiya na shakka kaman bai jin turancin nan, amma na shuru ne ban faɗi ba, amma yau da bakin shi kun ga na kama shi, ya tabbatar bai ji. Baka ji, baka ka karanta, ka zo kana gadama da ni da nike ji na karanta na fasara, kana gadama da ni kai abin da kai baka yi ka yi. Wani irin gadama ke ga irin wannan gadama na bata lokaci ne, na bata lokaci ne. Tun ga yanda kai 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 kai. Ya salam boy, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Awaisu ya zo kibla an jijjiga shi. Awaisu ya shigo kibla amma a gaya. Awaisu ya shigo kibla amma a gaya.
Oh, ya sha bulala.
Ya shigo to kai.
Ya sha bulala.
Ma a gaya ya shigo. Ai Sheikh Fuad, dole sai na yi wannan waƙa mai tsawo. Awaisu ya shigo kibla amma a gaya. Awaisu ya shigo kibla an jijjiga shi. Awaisu ya shigo kibla an jijjiga shi.
Oh, na jijjiga shi. Oh, ka kuma wayan ya jijjiga ka o. Wayan ya jijjiga ka. Ka yi sake kira. Ka yi sake kira. Nan ina ga muku kowane lokaci. Mutum ka ajiye naka hujjoji, dalilai masu ƙarfi, ya so ka bari waɗanda yake sun ci karo da fahimtanka su auna naka nan da nasu, wanda ya fi ƙarfi sha doki, shikenan. Amma kar ka zo kana shiga inda baka iyawa da za ka shiga ka sa kanka kunya, kar ka shiga wurin nan. Wannan wrong approach ne, kar ka yi wannan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam. Aminu Yola yake magana.
To, dan wa.
Da farko dai
Muna ji.
Farko dai son ba
Yi hankuri, muryan ka bai fitowa da kyau. Yi hankuri.
Da farko ina son baka haƙuri.
Ba komai, ba komai. Ba komai.
Yaro ya bisa rashin ilimi, ya za a yi mutum ka zo ka ce ba ka jin turanci kuma kana mutu akan turanci?
Ka gani. Ka gani.
Don Allah, wai why not? Kamar yadda ka ce da shi ya karanta ya fassara a ji. In ya ƙara kira kawai ka bar shi ya karanta ya fassara kuma a ji. Tun da ya ce forget ba mantuwa ba ne, sai ya gaya mana mene ma'anan wani ma'ana na forget kuma a turanci wanda ba mantuwa ba.
Na'am, haka ne.
Kamar yadda ka ce a bar shi ya karanta din.
Ya karanta, haka
ya fassara. Eh, idan ba zai karanta ya fassara ba, kar ka kara daga wayansa. He is just wasting your time.
Ina waste time. Gaskiya ne. Ina waste time. Haka ne maganan.
He is just wasting your time.
Gaskiya ne maganan ka.
Picking wani call. Amma tun da ba zai da kansa fa, he admitted that baya jin turanci amma yana musu akan kalman turanci. Kaga fa haka suka dinga yi ma Malam Abdul Jabbar. Ka fahimta?
Na'am.
Kowa ya sani ba iya larabcin suka yi ba, kowa ya sani ba karatu ne suka kai shi ba, amma haka suke masa musu. Da suka samu ɗaurin gindi daga gwamnati, shikenan aka je aka hana shi magana, su zai suke question, an ki a bashi lokaci da yawa ya yi bayani.
An zo ana yi wa jahilai ƙarya kan cewa an ƙure shi. To yanzu haka yake so ya yi, baya jin Turanci amma yana so ya gaya ma ma'anan word a Turanci. Imagine, what a pity.
Unbelievable. Kai kai, big pity ne, gaskiya ne.
Thank you, sai an jima.
Thank you, mun gode. Wanda wanga wato da ya kiran ga ya yi magana na ƙwaƙwalwa, magana ne da yake ran shi ma ya bata da yanda kunyan da dan wanda ya sa kan shi ya dis yana gan kamar kai mutum ya sa kanshi kunya kan ga duniya ka jinga, mutum ke sa kanshi kunya kan ga. Ka saya inda ka ya saya, ka saya wurin lenin ka, ka yi magana ka abin da ka sani. Gashi na an karanta Turanci an fassara, ka ce ah, kaza kaza kaza. Sai aka ce to kai maka karanta Turancin ka fassara, sai a auna karantan da ka yi da wanda na yi da fassarar da na yi da fassarar da ka yi nan. Sai ka ce kai baka jin Turanci. To me ya kawo ka yi wannan gadamin nan? Me ya kawo abin da baka ji? An wani ya ja maka karya ne ta gefe, ce ma mai shin ya zo Cable FM kada da shi, kaga ya bari kai ka zo ka ji kunya, ya bari kai ka zo ka ji kunya. Shi ya zo, mai shin ya zo, ina jiran shi. Ce mishi Fuad Umar wai zo. Hai, in ji wani ce wai an wani karanta Fauziya Abdulhamid. Fauziya Abdulhamid ta rubutu from Germany. Wai in karanta wani su hadisan na wanda na ce kaman suna need more explanation ta ji wani. Da zo mun karanta da yawa cikin shirin da muka yi da ki sake jin tun farko har ƙarshe kin ji, amma akwai wani ɗayan da na gan shi nan. Akwai wani ɗayan da na karanta shi kuma gaskiya ina neman karin bayani cikin wannan abin nan. Ya so in fahimci maganan da kyau, domin yanda na fahimce shi na karanta ya ban mamaki. Ya ban mamaki domin na gan kaman sabon nan ba su yi ma manzo Allah haka nan, amma wai haka kuma ya faru taron nau, maybe me yasa abin ya faru haka nan. Bari mu duba nan, akwai wasu mutane guda-guda 10 wanda aka ce wai an ba su wato janna, bi ma'ana tun suna da rai aka ba su aljanna. Kuma wai wannan kuma mutanen nan aminan manzan Allah ne sosai, shigansu da fitowansu ko'ina da su da shi ne. To gaskiya akwai wannan hadisi na yake ina so gani me ya faru ya kai haka nan. Shin lokacin nan manzan Allah ya yi tafiya ne haka ya faru ko dai ya? Muka duba cikin Sahih Buhari, mu duba wani, okay, book 60, 63, hadith number 6. Wai Abdurrahman bin Auf wai ya zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo gidan wurin manzan Allah daga Madina. Da ya zo wurin manzan Allah, sai manzan Allah, ina ce ta ƙarshe wannan page kun gani, sai manzan Allah ya ji wani kamshi wato da wasu abubuwa kuma jikin shi Abdurrahman, jikin rigan shi, abin nan yellow yellow, kalan nan yellow. Sai manzan Allah ya tambaye shi wani irin scent mai wani abu yake sunsuna wanga, yana sunsuna wani scent jikin shi. Wai sai Abdurrahman bin Auf ya ga manzan Allah kaman, oh, abin da ke cikin ya aure wata mata ne, matan Madina, e ya aure ta ne, kaza kaza kaza. To nan tambayan shin manzan Allah aminin shinga bai zo ya sanar da shi zai ya aure ba ko dai ya ko manzan Allah ya tafiya ne? Domin manzan Allah bai sani ba. Abdurrahman bin Auf shi da manzan Allah ke Madinan nan guda gudan, Suke wurin na wuri ɗaya, aminan juna ne, suna gan juna all the time. Amma manzo Allah ya ga wani abu jikin shi da ya shigo ya tambaye shi kamar, "Hey, me ke jikin rigan kan hakan ga?" She ce ke ga manzo Allah kamar, "Oh, ana ya aure, na aure wata yariya cikin mutumiyar Madina, ita na aura." She manzo Allah ya ce ko she tambaye shi, "Me ka bata?" She ce wai ya bata wato dabino nauyin wato ya bada measurement, adadin da ya bata. Wai she manzo Allah ya ce ya je ya kara mata kuma wato rago, in ya kara rago ya bata. To nan tambayar da nake yin, shin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke Madinan nan, aminin shi ne, very close, ya je ya aure, manzan Allah bai san ya aure ba, kuma cikin Madinan nan da suke suna gan juna all the time, amma she da ya zo gaya mishi gaba ka, "Oh, ana ya aure," bi ma'ana bai samu dama ma ya zaga ma manzan Allah, aminin shi, shugaban musulmai, kamar, "Oh, zan yi aure rana kaza ni da wance." Tambaya na nike yake na don na san dai traditionally dai ana gama manya su sani kamar, "Oh, za ka aure wance, ina da niyan in aure wance, in kara aure wance," da sauransu. To amma nan ga hadisi na manzo Allah bai sani ba, amma suna Madinan nan tare wuri ɗaya, aminan juna ne. Ya kai shin ya yi tafiya ne? According to wannan hadisi dai babu wani tafiya ciki, domin ko da an je yaki ne, Abdurrahman bin Auf da shi kuma ya je yaƙin nan wani ce saran nau shi sabon yalan ina neman karin bayani kan wannan kadan. Na san akwai waɗanda yake sun fahimci wannan hadisin nan, kuma akwai wata ban ya Allah kuma da yake ta kuma some time ago ta show interest, tana son ta fahimci wannan abin. Da wasu suka ce, in ji ta kake gan kaman inda manzo Allah na wuri na, ya kamata da at least dai an je an gaya mishi dai shi da yake aminin shi ne, suna wuri ɗaya cikin Madinan nan. Sai ya je yi, manzo Allah bai san da ta ma sam sam sam. Daga baya tuni a ana yawo da yayi. To suna kama wai wurin nan su suna kama Abdurrahman bin Auf bai faɗi haka nan ba, kuma wannan hadisin ba haka aka yi ba, in ji wasu haka su suke gani. Amma kila kuma an yi haka nan, domin hadisan wani lokaci kai zai maka kaman ba yi ba, domin yadda kake ga abin. Amma in wanda suka san shi da kyau suka maka bayani, ka fahimce. Amma ba iri wannan yara ƙananan da suke ta totoyi abin, suna deny kaman abin nan ba shi na wurin nan ba. Wanda zai maka bayani abin nan, na farko ya accept, ya admit kaman yana nan, hadisin na wurin nan. To bayan ka accept, lokacin za ka yi bayani, in ka kare, in bayanin ka na da ƙarfi, sai a ce lalle yana da ƙarfi, sai ka gan kamar an karɓi, an gane, ka fahimtar da mutane. Amma ba za ka zo da wani karambani, kana ta kame kame, kana wani hakan ga hakan ga, sai ka zo ka ce wai a karɓi maganan ka. A ba kai bayanin ba yi, sai dai shari da zato da kage. Da wannan kuma bai aiki a Cable FM, bai aiki. Shi yasa ka gan kamar wasu suka zo gaya a Cable FM suke jin wuya, suke jin wuya. Ga abu na nana karantawa, gashi nan nan, kai kana zaune daga Kano, kana ma kanka karya wai Alkur'ani na Turanci, hadisai da aka yi na Turanci, a in kai doki wannan baka ganewa. In ji waye ga maka haka nan? Gashi na daga Makka ana sayarwa na Turanci, daga Madina ana sayarwa. Sai ka je ka ce malumman Makka nan duka su kona wato hadisan Turancin nan su yadda shi. Wani irin son wato karambani kenan. Kagan kana yin wani abu cikin kauye inda kake nan, kana gan kaman kowa duniya haka zai za su karɓi irin wannan approaching kunna. A duniya an waye fa, an advance. Shi yasa in kagan kaman in suna magana da mutan duniya, shi suna find shi difficult.
Don me sa sun spend so many years cikin wato wani rami by themselves, shi yasa ba su iya su comprehend wato maganin mutan duniya. Su ba su saba da wannan abin ba, ba su su adapt. Yasa kake gaidi wannan weaknesses ne yana show, yana show in lokacin da yake in an kama su kan Cable FM, black and white, sai ga mai shi na zufa, yana zufa kame kame. Wanda kagan ya zo ya yi magana bai wani zato zato da wani sa kanci kunya kunya, yana magana ne kan Kibla FM, ya haje hujjojin shi. Ko da ka disagree ma, agree to disagree, fine. Me shi ya kama hanya ya wuce, ya wuce, beautiful. Amma kaga wanda ya zo yana tura kanshi abin da bai sani ba, yana pushewa, sai kaga mai shi ya sa kanshi kunya. Da an karanta abu na nan, an karanta turancin gashi nan karara, duniya kowa fahimci abin nan, sai ka zo kana gadama kan abin. Aka ce ka karanta wannan turancin nan ka fasara, sai ka ce kai baka jin turanci. To me ya kawo ka gadama abin? Me yasa wasu ba son gaskiya kana? Abin da baka fahimta wannan yaren, baka ka karanta, kana gadaman shi. To ni na karanta na fassara, sai kai baka ka karanta, baka ka fassara, sai kana gadama da ni kan abin nan. Hakan ba ta lokaci ne, ba ta lokaci ne. Wanga yara kan ƙananan gaduka wasu fi su a Sheikh wato Ibn Hajar al-Askalani, wasu fi shi fahimta, domin shi ya ce hadisai cikin Buhari da Muslim akwai da yifai, ya faɗi. Kuma maluman duk duniya ta ɓangaren shi a Ahlus Sunna, duk duniya an yarda kaman ba malamin kwararre mai fassara hadisi kaman shi al-Askalani. A Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani shi kuma ce akwai da yifai cikinsu. Wanga yara kan ƙananan garuka wasu fi wannan manyan maluman na ilimi, wasu sun fi su. Kana zaune wani lungu ga cikin Kano, kai kana gan kaman ka waye, kai ka san komi, amma ka manta Cable FM nan ba zuwa gaya, ka zo ka sa kanka kunya. Mun doki kira guda ɗaya mu kara. E, kiran nan ɗaya za mu doki. An muka doki wannan kiran ɗaya, mun gama. Ba su yawa, an gama. Sun zo sun yi daɗin baki kamar suna da kaza, babu, babu, ba wani abu. Haka Kibla FM yake. Wani lokaci kafin ka kira, in kana zaune gaban madubi kana kallon kanka, kana ta wani wasa da lemunka, kana haka, shi maka kaman kai gwani ne. Amma da ka kira Kibla FM, shi ka zama yaro kankani, shi ka sa kanka kunya. Domin me yasa? Madubi ka duba kake ta akan ga kana yaudaran kanka, kana ma kanka kariya. Amma da ka kira Kibla FM, shi ka san kaman gaya ka zo. Domin ka san in kana duban cikin madubi, she kana wani tutuma, kana hakan ga samaninka, kana sa wani ke maka wannan reaction now. Kai kanka kake yi ma kanka taɓe in kana hakan ga cikin madubi, kana hakan ga, kai kake yi ma kanka taɓe. Kada ka yaudare kanka ka samani wani ke gaban ka yake maka taɓe. Ce sa yi mai shi na taɓe, yana ma kanshi taɓe, in ya ji daɗi sai ya kira Cable FM. Da ya zo nan, sai kwana bacci ne fita idanun shi, sai san kamar kai ashe mafarki yake yi. Ai a samani ya make wani point ne, gashi wani cikin madubi yana mishi taɓe. Ya zo Cable FM kuma abin ya canza, abin ya zama mishi wani daci daci, domin ya zo gaya, ya zo gaya, sun zo gaya. Kamar da je na gaya muku, sun zo gagaya, sun zo gagaya, sun zo Kibla FM gaya. Na gaya musu nan ba ka zo in ka koyi nan kana zuwa ka yi wannan shirme, wani wasanni wasanni, A Kibla FM baka yawa. Nan fili na tuba ne, hujja ne ke aiki fa. Dalilai masu nauyi, zage-zage bai aiki, kage-kage bai aiki, shari-shari bai aiki, zato bai yi, hujja da dalilai. In baka da wannan, tare ka kama kawai ka labe inda kake labe nan ka ji kawai. Amma in da ka zo kai wani rigima, hey, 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 ka sa kanka kunya. Ka sa kanka kunya. Kun gani, ku sake ji in yanzu ka kama shirin nan, ka koma ka sake jin tun farko har ƙarshe, ka ga yadda na jijjiga su. Kai dai ka sake ji tun farko har ƙarshe wannan shirin ga da kuma wanda muka yi dazun nan, ka ji maganan Sheikh Nasiruddin Al-Albani wanda suka kasa su yi mishi raddi, sun kasa. Ka ga yadda na jijjiga su, left na jiga su, na ta jijjiga su ne. Wanda kana da hujja da dalili mai ƙarfi, mai nauyi, bakinka ba zage-zage da cin mutunci da rashin kunya kawai ke ciki ba. Ton ka kira sai ka zo ka yi magana mai kyau, sai a fahimce ka. In ba ka wani ka zo za ka yi wani shirme-shirme, ka sa kanka kunya. Kai ne kira ta ƙarshe, ban so in ce a ta gyara waya, ta gyara waya. Da ka soma magana in wayan ya yi kyau, a saya haka ne a karkare. In ka sake in wayan ya bata, to lokacinmu ya kai. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Hassan Umar Albabbi da Kano.
To muryan ka ya soma wannan abin kuma, sallaman ka ya kyau, she murya ya soma ja. In ka sa abin kunni ne, ka kama wurin da magana ke shiga da kyau, ka riƙe wurin. Ya so ka yi magana ciki. Dan wa, don lokacin mu ya kai.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, ana jina yanzu sosai?
Muna ji, dan wa, yi magana.
To alhamdulillah, Mustapha Adu, barka da ƙoƙari.
Thank you.
Mustapha Adu, tun kusan shekaran jiya ina ta so in yaji hamma wayannan 'yan salafiya da suke ta damun ka da surutai marasa albarka. Ina so na yi musu tambaya, ya kamata a ce su bani amsa.
Duniya ba su jinka da kyau fa o. Wallahi ba su jinka da kyau, dan wa.
To bara in fita daga inda nake.
Eh, domin lokacin mu ya kai, in ba haka ba za mu kulle phone lines ɗin. Eh, kana nisa.
Na?
Eh, yanzu ana jinka, ka stay close, ka stay close. Abin magana kusa da bakinka da kyau.
Yawwa. To alhamdulillah. Na ce tambaya ta ɗaya ita ce, shin wai Malam Jafar sanda ya zo yake wani karatu cewa bai kamata a yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, wane ne malaminsa wanda ya fara fassara wannan maganganun da yake? Sannan tambaya ta ta biyu, akwai wani karatu da shi Jafar ya yi cewa
Ba ma jinka da kyau fa o. Oh no, oh no. Wallahi dan wanga, unbelievable, unbelievable. Dan wannan muna so mu yi magana da shi, amma kun ga ya je silent. Ya je silent. Ina da imani networking shi ne. I don't know. Na so da mu ba shi dama ne ya express kanshi, ya yi magana. Amma kun gan ba mu da wani iko kan networking shi nan. Ba mu da shi, namu ne mu ƙoƙari mu doki kiran shi. Amma in ya zo wurin networking shi, ba mu da power over wannan abin nan. Shi ke da dama ya san inda networking shi ya fi kyau, ko ina da wani ya sa wani waya kunnin shi ne, cire, ya yi magana direct cikin wayan shi. Wani lokaci na taimakawa. Amma kai riƙe the same strategy, baka sakewa, baka experiment yadda za ka yi abin nan, then ka ta samu matsala haka nan. Lokacin da ya kamata ka fasa kwai duniya a ji yadda za ka faffasa kwai, sai kana samun matsala wannan lokacin nan. Isa shawara ɗanwa ya yi ƙoƙari ya gyara networking nan. Gaskiya Na ga alama ya ki kira, to mun so da mu ba shi dama ya yi magana domin ko da wani mintuna kaɗan ne ya yi magana. To mun yi ƙoƙarinmu amma networking shi yana cikin wannan matsalar nan. Kun gani? Shi sa dan wannan ba mu da anything else to say. Mun yi ƙoƙarinmu. Next time ka yi ƙoƙari ka kuma inda wato network ke da kyau ka ta saya wurin nan. Kar ka zo ka saya inda yake yana baka matsala, ko ko a in kana sa wani waya kunninka ne, cire wannan wayan nan. Ka cire wannan wayan nan sannan ka tai magana. Duka ya help. Ba zuwa Kibla FM gaya ba, ba zuwa gaya Kibla FM, ba kira Kibla FM gaya, ba shigowa Kibla FM gaya. In ka kira Kibla FM gaya ko ka zo Kibla FM gaya ko ka shigo Kibla FM gaya, za ka zo kana tuntube, kana tuntube, kana sa kanka kunya. Baka da point. Except the fact kaman baka da shi. Ka gani? In kana da shi, she ka table wannan pointin kan nan. Ba da zagi ba, ba da zato ba, ba kage ba. She ka aje. She a doki naka nan a auna. In naka ya fi ƙarfi, ba abin da za a yi, sha yadda. Sha yadda. She a yadda. In dai naka nan kuma bai da ƙarfi ne, she mu barka da kayanka. Eh, ba dole ba ne. Da kai da matanka, she ku riƙa cikin daki, ku yi ku riƙa. A ba dole ba ne. A ka zo ka masa ma wani ka ce wai dole ne she karɓi nakan nan. A'a, bayan ka yi bayani, in mai shi bai gamsu ba, kana da dama da kai da matanka, in kana da wani jinjiri ne ko jinjira ne, ka koyar da jinjiran nan irin ideasinka, fahimtanka. Ka gan ka huta ko? In kana so ma ka zuba yaran nan, ka tuka ka kwara musu, kila su sun samu irin fahimtanka. Amma ni da da yawa duniya mun saurara, in dai fahimta na ƙarfi, magana ne da yake karara gaskiya ne, ba kan da za ka yi she a karɓi. Amma in dai kai ba ka yi wannan aiki da za ka convince mutane da hujjan nan ba, she ka kuma ce kama tun da haka nan a yadda littattafan nan ka a biyo ka Kano, kai ka fi kowa ilimi. A biyo ka wurin nan, a ce naka nan ne daidai. Gashi nan ma, kana zaune Kano, sai kuna magana, kare a yi amfani da littattafan hadisai na Turanci. Alhali daga haram an zuba su suna wurin nan. Kaji jama'a, kun ji wannan magana? Daga haram akwai su na Turanci wuri. Daga University of Madina, Saudiya, akwai shi wurin nan. Daga Al-Azhar suna zuba wurin nan. Amma shi wani ya kira daga Kano, yara kan kanana, wa su yi kaza kaza. Kaka, abin she bari, she kana ga kamar shakkenci wasu suke yi. Shakkenci suke yi. Kuma wannan shakkencin nan bai kai ka anywhere. Ba kai ka samu mutan duniya kana musu wannan shakkencin nan. Kamar nan shi dai kana ka zauna gurin kada matanka da yaran nan ka tutura musu abin, ka ce duk abin da ka faɗi su ce "Yes sir." Maybe wannan dai ka wurin ka succeed. Domin ka kake ba su suke ci suke sha. Isa maybe sun ji tsoro ka sa sun yunwa, shi sa dole ni su wanga. Amma independent minded people wanda yake mu hankalinmu na yana nan independent. Gaskiya kawai yake karɓa yake ɗauka. Ba ka zuwa ka yi wannan maganan nan kawai.
Ka samu kanmu haka nan da ba da hujja da dalili ba. Ba ka yi wannan abin. Sannan kuma in ka zo Kibla FM gaya, suna na Fuad Umar, na jijjiga ku in kuka zo gaya. Ba kira Kibla FM gaya. Kibla FM ba a zuwa gaya. Kibla FM ba a shigowa gaya. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, za ku samu shirye-shirye mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni kai da shekarun da suka wuce duka za ku same su kan wannan site nan. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kiranmu duk lokacin da muke shiri. In mutum kana da wani abu da yake productive, sensible, ka kira ka zo ka bada contribution. Until then, salam.